Domin samun arziki da kuma ɗorewar arziki, samun arziki madawwami, to ana yin wannan addu'a ne kullum sau ɗaya ne a rana ake yi insha Allahu ta'ala. Kamar yadda wannan sirrika da muke kawowa mutane suna jarrabawa, kuma alhamdulillahi ana samun biyan buƙata daga Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa masu tarin albarka, a duk lokacin da aka ce an kawo wani sirri, so ka yi ƙoƙari ka jarraba, saboda za ku ga ko da wasu an kawo irin wurididdika wanda za a yi dubu kaza ko miliyan kaza, mutane wasu suna da ƙoƙarin jarrabawa, kuma wanda suke jarrabawan nan suna ganin biyan buƙata. So waɗannan a zama ɗaya za ka iya yin wannan aiki, ka tashi ka yi tafiyarka harkokinka. Wanda ka yi don shi ya sani, domin Allah sami'u ne kuma basir ne, yana jin duk abin da ka faɗa sannan kuma yana ganin halin da kake. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابه وسلم أجمعين ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A cikin yardar Allah za mu yi bayani akan wannan sirri mai tarin albarka. Da farko za ka iya yin sirrin bayan sallar asuba ko azahar ko la'asar ko magariba ko isha, amma an fi so a yi shi a lokuta kamar guda uku haka. Na farko bayan sallar asuba, na biyunsu bayan sallar la'asar, na ukunsu bayan sallar magariba kafin isha. So a waɗannan lokutan guda uku aka fi so a yi wannan aiki, sai kuma cikin dare idan mutum zai iya tashi sai ya yi aikin, duk insha Allahu ta'ala aikin zai yi yanda ake da buƙata. Da farko za ka karanta wannan addu'a ga ta kamar yadda ka ganta a rubucen nan, ƙafa 11. Ƙafa 11. Ga ta nan, Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbuna Allahu summa astaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ikatu alla takafu wa la tahzanu wa bashiru bil jannati allati kuntum tu'adun. So haka za ka karanta ƙafa 11. Idan ka gama wannan ƙafa 11 sai ka yi astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, sai ka yi 1000, 1000. Za ka yi wannan sirrin a kullum. In Allah ya so da alfarma annabi da alƙur'ani, idan baka da arziki sai Allah ya azurta ka. Idan baka da arziki sai Allah ya baka arziki. Idan kuma kana da shi to arzikinka sai ya ƙara yaɗuwa, kuma dawwamammen arziki ba na 'yan lokaci kuma ya zo ya ƙare ba insha Allah. Jama'a, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hada wa salam.